Kabiru ɗan wasa, wannan tambayar da ka yi mini ba kai na farko gare ta ba. An sha yi mini irin wagga tambaya, kuma ba nan Sokoto ɗaya ba, hatta da wajen Sokoto, Kaduna, Abuja, Kano, 'yan jarida kala-kala suna irin wagga tambaya game da manuhohin mai girma gwamna da kuma irin abubuwan da mai girma gwamna shi ke ciki da kuma irin abubuwan da suka yi na alheri na Sokoto. Duk wanda san mai girma gwamna ya san irin abubuwan da ya kawo na cigaba na Sokoto, irin abubuwan da ya shayi wanda shi Sokoto ita gaba nai, wanda duk abin da ya tasan mashi da Sokoto shi ka magana, in shina kwana Sokoto, in shina magana Sokoto. Duk wanda ka zama tare da mai girma gwamna, wanda ka yi ni tare da shi ko shi ka hulɗa da shi, ya san duk abin da shi ka magana kan matsalar Sokoto ta da kuma ya sa a yi Sokoto ci gaba. Sannan kuma alhamdulillah, tun kwanakin ɗarin da gwamna ya yi da yanzu da shekara da 'yan watanni, kowa ya ga irin cigaban da aka samu Sokoto da kuma irin manohin da aka mai girma gwamna. Wanda ni yanzu misali zai maka, akwai abubuwan da kowa ya san ya yi alkawali kuma ya ce duk inda baba ne sarkin mai tsaya nan zai daura. Alhamdulillah, mutane sun gani wannan alƙawalin da ya yi ya cika shi, kuma shana cika shi. Saboda yanzu kamar gabashin Sokoto, akalla yanzu sun shekara 9 ba su da wutar lantarki, wanda ni shaidu nake, saboda wanda ke jagoranta wannan ma'aikata shina matsayin mai gida gare ni, wanda ni tare da ni an ka je lungu da saƙo na waɗannan ƙauyuka na gabashin Sokoto guda 8, wanda ni yanzu mun garin da kai na san da cewa yanzu local government cikin 8 ɗin guda 5 suna da wutar lantarki, wanda duk aikin mai girman gwamna na, wanda lokacin da ya hau da ya ji wannan matsalar, ya ga sun shekara 8 ba su da wutar lantarki, saboda tun hawan gwamnatin da ya gada sun kasa samun wuta. Kuma suna da kowa ya san wannan gehuka irin Illela, irin Gada, irin Raba, irin Wurno, irin Gwaranyo, an san akwai kasuwanci waɗanda mutane idan akwai wutan nan za su dogara da kansu. Kuma yanzu mun je wurin godiya da mutanen garuruwan nan, mun san wasu suna godiya da mai girman gwamna. Misali Raba local government da muka zo, kowa ya gani ya tabbatar da cewa mutanen Raba sun to sun wa mai girman gwamna godiya bisa ga irin wutar da kawo, kuma suna samun kankara, suna samun wuta 24 hours. Ga Wurno nan, ga Gwadabawa nan, ga Gwaranyo. Kwanakin baya da muka je wurin misali godiyar da suke yi, ya kira dan kwangila da aka ba wannan aiki. Dan kwangila ya zo gaban jama'a ya haɗa masa cewa aiki ana yin shi, sannan kuma ya ba da sati 2, kuma insha Allah wannan wata yana sa ran gobe wannan wata za ta zama tarihi a gurin local government. So yanzu na san akwai Illela, akwai Gada, akwai Isa, Sabon Birni. Na tabbatar da cewa su ma kansu nan da watan da muke ciki, insha Allah kamin shi kare, insha Allah su ma za su samu wutar lantarki. So kaga ban mamaki da irin waɗannan tambayoyi da mutane kai mini, saboda duk wanda shigo cikin garin Sokoto yanzu ga airport nan, ga hanyar airport nan kana gani war an ka kawatar da ita, ga sunan ko ina in ka diba ka san mai girman gwamna shina aiki kuma shina da niyyar ci gaba da waɗanga ayyuka na alheri. Tun da yanzu shekara guda na an kai da 'yan watanni shi waɗanga ayyuka, to na da an ƙara ba shi dama yana ci gaba da waɗanga ayyuka na alheri.
Ba wanda za shi hana mu, inda wuri Allah samu, mu yanzu babu mai yarfa mu, kai za mu bi gwamnan mu, mai kare da haƙƙin mu, wanda bai bari a taɓa mu. Amadu na sarkin yamma, jalla mun gode ma. Kalamu wanda muke so jagora ko ana sara ko sassaka. Giwa baba Amadu ka zama turmi sharaka. Dan sarkin yamma matsa ga tayin ya zaka.